Masu kallon mu da sauraron mu a gidajen rediyon Alfijir da kuma Legend FM Daura, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Gamzaki. Shirin Gamzaki shiri ne da yake taɓo batutuwa da dama, kuma ana tattauna tare da malamai masana domin su yi sharhi ko fashin baki kan al'amuran da suke faruwa a yau da kullum. To madalla. Wato batutuwan da za mu tattauna a yau, a ranar Juma'ar da ta gabata ne gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta cika shekaru 3 daidai da hawa kan mulkin Najeriya a wa'adi na ɗaya kenan. A lokacin yaƙin neman zaɓe, shugaban Najeriya ya yi alƙawura da dama waɗanda za su inganta rayuwar al'umma tare da kawo ci gaba mai ɗorewa. Za mu ji ƙoƙarin da gwamnatin ta yi a cikin shekaru 3 ko kuma akasin haka daga masu sharhi. Ƙungiyar gwamnonin Najeriya ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Kwara ta buƙaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya ƙara mafi tsarin karatun albashi zuwa ₦100,000, kamar yadda suka ayyana cewa wasu jihohin ana yi. Gwamnonin sun yi wannan kira ne a fadar shugaban ƙasa a yayin da suka je yi masa barka da sallah. Za mu ji tsokacin da masana za su yi game da wannan batu. Batun rashin tsaro yana ƙara ta'azzara a jihar Katsina, inda 'yan ta'adda suka sake yin garkuwa da wani janar nan soja da matarsa a tsakanin ƙananan hukumomin Musawa da Matazu. A halin da ake ciki dai, manyan hanyoyin shigowa jihar Katsina sun kasance abin tsoro ga matafiya a duk lokacin da suke tafiya a kansu. Waɗannan hanyoyi sun haɗa da marabar Kankara zuwa Katsina, marabar Musawa zuwa Katsina, da kuma ta baya-bayan nan da 'yan ta'adda suka fara datsewa, ita ce hanyar gidan mutum ɗaya zuwa marabar Musawa. Wane ƙarin haske ko sharhi masana za su yi akan wannan batu na matsalar tsaro da ya dabaibaye jihar Katsina? Batutuwan da za mu tattauna kenan akan su a wannan rana. Bakin da muke da su akwai Farfesa Muktar Alkasim na Jami'ar wato Ahmadu Bello da ke Zaria. Da Farfesa, barka da wannan lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka.
Sannan kuma akwai Malam Bashir Kurfi na wato Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Hassan Usman Katsina. Malam, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Akwai Dr. Balarabe, Dr. Sama'ila Balarabe na Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Hassan Usman Katsina. Dr., barka da wannan lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Farfesa, bari mu fara da kai. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi shekaru 3 yanzu, saura shekara ɗaya ta rage mashi a cikin wa'adin mulkin shi na farko. Ya kake kallon wannan shekaru 3 da shugaban ƙasa ya yi?
To, alhamdulillahi, sai a ce an nema 'yan Najeriya da ita Najeriya murna, tun da har yanzu a cikin shekara 3 ga mutane wanda Allah ya ba iko sun zo sun gani, kuma rayuwa ita kanta wani abu ce, mutane na da rai. Kuma a cikin shekara 3 nan da ita wannan gwamnatin ta yi, akwai abubuwa da ya kamata a kalla, wa'anda waɗannan abubuwan wasu a iya cewa san barka, sannan kuma akwai abubuwa da dama wa'anda za a ce ana cikin yanayi wanda kuma ake buƙatar ƙara azama da himma da kuma jawo hankalin shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi. Idan ka lura, sai mu ɗauki abin da ake ce ma critical sectors. Critical sectors shine ɓangarori masu mahimmanci na rayuwar ɗan adam. Farko, babban al'amari shine al'amarin tsaro. Ita rayuwa baki ɗaya tunda take, farkon abin da ɗan adam ke buƙata shine tsaro. Ya kasance lahiyarka da rayuwarka da dukiyarka tana cikin tsaro, wanda kuma za ka ga cewa a baccin ita kanta demokradiyya da kundin tsarin mulki, abin da ya fara cewa primary responsibility na kowane irin jagora, kowane irin shugaba, shine tabbatar da lafiya da zaman lafiya da dukiya al'umma da rayukansu. Tsaro ba ƙaramin al'amari ba ne. To, sai mu fara zuwa wannan ɓangaren mu gani. Idan ka lura, tsakani ga Allah, ɓangaren tsaro, sadda Bola Ahmed Tinubu ya zo, ya zo ya iske dama wannan ƙasa cikin mawuyacin hali. Daga nan ɓangaren arewa maso yamma tamu, ana banditry, ana kidnapping, ana cattle rustling, ana ɗauke shanu, ana kama mutane neman kuɗin fansa da sauransu. Idan ka je amma ɓangaren kama ita kuma arewa maso gabas, za ga cewa ita al'amari na da Boko Haram, wanda ya sadda ya zo ya iske shi ma da sauƙi bakin gwargwado.
Idan ka tafi sauran ɓangarorin Najeriya da ta tsakiya arewa da ma wancan, da akwai wannan matsaloli na insecurity da ɗauke-ɗauken mutane da sauransu. Wanda kuma ya yi alkawari ƙwarai da gaske cewa zai yi ƙoƙari matuƙa ya tabbatar da cewa an inganta, an haɓaka wannan harkar tsaro. To har yanzu tsakani ga Allah ba a cimma nasara ba, babu wani abin da za a zo a hidi na tsakani ga Allah na ƙarara wanda za a ce an samu wani ci gaba yadda ake buƙata. Ci gaban watakan na mai haƙar rijiya ne, ana ƙara ƙasa ana cewa an samu ci gaba.
Amma kaman sai in ga kaman wasu za su ce an rage wato ƙone-ƙonen garuruwa da ake da toye-toye da tona rumbunan hatsi da sauransu a ƙauyuka da ake yi.
Eh, to a iya cewa kila wanda inda labari bai kai ba. Ka san yanzu shi rashin tsaro a Najeriya ya zama ruwan daren da hatta kai ga katako 'yan jarida waɗanda ke ba da labarin abin da ke zuwa yana dawowa. Akwai abubuwa da dama waɗanda ke faruwa wanda sun zame maku jiki, wanda kuke ganin ba ma sai an rahoto, sai an ba da labarin su ba. Abubuwa da dama suna faruwa. Amma ta wannan ɓangaren ba zan ɗauki alhakin lalacewa rashin tsaro baki ɗaya ka ba gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba. Gadon abu yayi saboda lalacewa ta al'umma, saboda lalacewa ta gwamnati, saboda lalacewa ta masu ruwa da tsaki, su kansu jami'an tsaron, da yadda aka mai da al'amarin rashin tsaro ya zama wani hannun jari da wani samun dukiya da jin daɗin rayuwa ga wasu al'umma waɗanda ba su sanya ƙari. To kaga kenan al'amarin rashin tsaro za a ce ba wani hubbasa ta kai tsaye da za a ce ga ta an yi ƙarara an gan shi an samu rashin tsaron nan an same shi ya wuce. Dalili, yanzu kaga ma sai aka samu kamar arewa maso gabas, sai aka samu abin da ake cewa resurgence. Boko Haram da an fara baya baya da ita, babu tashin bom, babu komai. Amma haka manta yanzu Borno cikin wata 3 da suka wuce sai da bama mai suka tashi har sau biyu suka kashe mutane. Kada ka manta Borno cikin wata 3 da suka wuce janar janar na soja guda nawa a kashe? An kashe ina ga kuma guda biyu. Kaga akwai resurgence. To wannan ke sanyawa mu zo mu makan mu aya tambaya, mu gane cewa shin shugaban kasa shi ke sanya shi ke bai san ko yanzu Buhari an yi shi ya kasa shawo kai, dama Goodluck Jonathan daga shi aka tawo. Shin shugaban ƙasar ne laihin shi ko kuwa ne laihin shi? Wannan ya kamata mu duba mu gano cewa a'a, akwai matsaloli da dama wannan rashin tsaro.
Amma farfesa, mafi yawanci an fi ta'allaka wato shi matsalar rashin tsaro ga gwamnatin tarayya, kamar yadda kai ma cikin bayanin ka faɗa.
Haka.
Saboda gwamnatin tarayya ita ke da ruwa da tsaki na maganin wato shi matsalar tsaro. Kana ganin cewa idan mutane suna alakanta shi da gwamnatin tarayya ita kaɗai karan kanta, kaman ba su yi mata abin da ne?
A wannan haka yake, dole a alakanta ta, saboda dalili kundin tsarin mulkin Najeriya kacokam ya ba da alhakin tsare rayukan al'umma da dukiyoyinsu akan gwamnatin tarayya, saboda suke da control na sojojin sama, na ruwa, na ƙasa, na 'yan sandan Najeriya, na DSS, waɗanda duk wannan abin da ake ce ma security architecture kenan, waɗanda ke tabbatar da tsaro daman ƙarƙashin ta suke, su suke ji, su suke gani. A shi yasa zaka ga ganin gwamnoni da dama suna haituwa su yi kuka su ce in sun ma ko da sun samu matsalar tsaro a jihohinsu, in sun ma a sojoji magana ba su sauraron saboda ba su suke ba aiki ba. In sun ma DSS magana su zo su yi, za su ce ba su suke sauraron. To kaga kenan ka cukam alhakin na gwamnatin tarayya ne wannan, ba babu ko shakka a kan wannan. Amma inda matsalar rashin tsaro take shine sai 'yan Najeriya baki ɗaya mun gaya ma kanmu gaskiya, mun gane cewa wannan taɓarɓarewar rashin tsaro ɗin nan kowa ya sanya hannu a cikinta. Makwabci ya ci amanar makwabci, mai ɗan gari ya ci amanar ɗan gari, shugaba ya ci amanar al'umma shi, jami'an tsaro su ma baki ɗaya sun zo sun ci amana al'umma, sun ci amana ƴan uwansu. Sannan kuma su masu madafun iko, 'yan siyasa da Allah ya ba dama su yi abin, su ma sun ci amana al'umma. An sako dukiya inda ya kamata ta yi, an rarrabe, an wawashe. In sojoji ne an ba su kayan aiki sun iya. Kakka manta fa akwai rahoton da ke nuna jami'an tsaro wata sa'a sai a ba su man fetur ɗin da za su zuba cikin mota su kama hanya su yi aikin da ya kamata su yi, amma su koma gehe su zara man fetur ɗin su saida. In kai masu magana su ce mu ma wannan shine ɗan rabon da za mu iya samu, saboda abin da ake ba da daga sama wajen mu a kamun baya isuwa. To kaga idan kana magana wannan shekara 3, tsakani ga Allah ba wani abin da za a ce sai dai a ce gwamnatin Bola Ahmed Tinubu tana da ƙalubale gabanta sosai, kuma ya kamata ta ƙara dagewa da sauran abin da ya kamata. Idan muka yi a gurguje muka yi magana tattalin arziki, lokacin da tattalin arziki ya zo, kaka manta shine mutum na farko wanda ya cire tallafin man fetur. Kowa ya san irin azaba da ƙubar da tallafin man fetur cire shi ya kawo ma Talakan Najeriya. To ga ka'ida dama mutane an yarda da cewa tallafin man fetur yana da mahimmanci a cire shi, saboda ana ɗaukar dukiyar ƙasa ana ba wasu gungun al'umma. Amma abin da ake tsammani ko ake zato shine idan aka samu dukiyar wadda ake samu daga cire tallafin man fetur kamar yadda ake bankaɗo ma jihohi ita, to ya kamata arziki ya yalwata, jin daɗin rayuwa ya ƙaru, mutane su gani a ƙasa wai an ce ana.
To Farfesa, kana ganin wannan ba laifin jihohi bane yanzu kuma, tunda shi Bola Ahmad Tinubu, wato shugaban ƙasa, ya yi magana cewa yana ba gwamnoni kuɗi tun can baya, tun ina ga shekarun shi kafin ya cika shekara ɗaya ya faɗi wannan magana?
Eh, to wannan haka yake, gaskiya akwai laihin gwamnonin a cikin wannan, saboda da gaske ne ana samun dukiya wadda ba a taɓa samun ta ba. Kakka manta kuma Bola Ahmad Tinubu nan dan a ƙara samun jin daɗin rayuwa yayi tsaye sai da ya kai wa'annan gwamnoni Supreme Court, aka yanke hukuncin cewa dole ne gwamnoni su riƙa ba ƙananan hukumomi kuɗaɗensu kai tsaye ba tare da wani shinge ba. Aka je aka yi wannan, duk da su kan gwamnonin Najeriya sun yi kunnen shegu da wannan magana da aka yi, wanda kaɗan daga cikin suka yi. Kaga ɓangaren tattalin arziki a iya ce akwai wani yunkuri da ya yi na samar da wa'annan kuɗaɗe na aka cire subsidy, amma har yanzu zaka daga ganin mutane ba su cika ganin abubuwa ƙarara na wanda zai inganta masu jin daɗin rayuwa ba.
Malam Bashir Kurfi, duk da bayan ƙalubalen tsaro da gwamnatin shugaba Bola Ahmad Tinubu take fuskanta, kamar yadda malam ya ɗan matso zuwa abin da ya shafi tattalin arziki, ya kake kallon walwalar al'umma da kuma kuɗaɗe a jihunsu da kuma abinci?
To, assalamu alaikum warahmatullah. Gaskiya ne, wato abin da ke faruwa, Ismail, shine gwamnatin Bola Ahmad Tinubu in ka ɗauko ta cikin shekara 3 da ta yi, ka ɗaga ta ka duba ta akan al'amarin wato walwala da jin daɗin al'umma, to grade ɗin da zaka bata, ko in ce makin da zaka bata, dole yayi ƙasa. Ba muna cewa gwamnatin Bola Ahmad Tinubu shekara 3 nan da ya yi bai yi aikin komai a Najeriya ba. Babu wanda zai iya cewa wannan a ce a gwamnati ba a yi matalaka aiki ba. Amma gaskiyar lamari shine in ka duba wato abin da ya taɓa rayuwar talakan Najeriya, to zaka iska cewa dole ka ce gwamnati ba ta yi abin da ya dace ba. Abin da ke da kwai a nan shine wato tun daga cire tallafin man fetur da aka yi tsammanin cewa cire tallafin zai sanya a yi amfani da kuɗin da ake amfani da su wajen tallafin man fetur ɗin zuwa gina ƙasa da gina al'umma da gina talaka ya samu abin da yake buƙata. To tun daga lokacin ne sai talakan Najeriya ma ya ƙara shiga cikin tsanani na rayuwa. In ka ɗauko manyan abubuwan da za mu iya kalla akan wannan wato shekara 3 ta Bola Ahmad Tinubu, shine ina ganin ka ce akwai maganar hanya da aka fara da tashi daga Sokoto za ta isa zuwa Lagos. Ka ce akwai hanya da tashi daga Lagos zuwa Kalaba da wasu abubuwa da baka ka ce kuma misali an fito da tsarin nan na ba ɗalibai bashi wanda ake ce NELFUND. Ka ce an ƙirƙiro da wani abubuwa mai kama da wato kuma a ce an samu ragowar wato hauhawar farashin kayan abinci na cikin gida kamar irin su shinkafa da masara da sauransu, a ce sun sauko daga gwamnatin baya zuwa yanzu. Amma in ka ɗauko Ismail, Malam Ismail, in ka ɗauko wato ka cokan akan abin da ya shafi rayuwar al'umma, jin daɗin su, walwalarsu, fita daga cikin talauci, samun aikin yi, zaka ce ta nan ɓangaren gaskiya gwamnati ba ta yi abin da ya kamata a ce ta yi ba. Saboda ka kalli irin halin da Najeriya ya samu kanshi a cikin wannan gwamnati, zaka iska cewa kusan duk wasu policies, ma'ana wasu ƙudurori da wannan gwamnati ta Bola Ahmad Tinubu ta fito da shi, zaka iske ko ta nan ɓangare ko ta can ɓangare zaka ga sun shafi rayuwar talaka ne, wato sun ƙara sa talaka a cikin halin rayuwa. Ka ɗauki cire tallafin man fetur shi kaɗai ya isa ya zama shaida. Na farko, ai ba ka cire tallafin man fetur ba, Ismail, ka cire tallafin da kake bada na tsakanin tiriliyan 4 zuwa tiriliyan 9, amma kuma a ce a cikin wannan yanayin kuma ka ciyo bashin sama da tiriliyan 100. To in har za ka cire tallafin man fetur na tiriliyan 4 zuwa 9, kuma sannan a ce baka yi amfani da wannan kuɗin wajen gina al'umma ba har ka ciyo bashin da ya haura tiriliyan 100, to menene amfanin cire tallafin man fetur ɗin da aka yi? Sannan ka dawo a ga maganar wutar lantarki. An cire tallafin da ake da wutar lantarki take da shi, wanda ya sanya ga wutar ba ta samuwa, ga tallafin an cire ta yi tsada, sannan kuma ga halin da ɗan Najeriya talaka ya shiga ciki a dalilin wannan wuta. Ka dawo maganar tax reform da aka yi na haraji, ya sa talaka cikin wani irin wato rayuwa. Harajin nan yanzu ana magana cewa hatta da mai POS da zaka je ka cire kuɗi sai an ƙara mashi haraji. Yanayin account ɗinka, yanayin wato yadda zaka tafiyar da kasuwancinka, duka haraji ya shigo ciki. To wani ɓangare ne wanda dama talaka zai ji daɗi a ciki? In ka zo maganar naira, ka duba yadda wato Yanda ya iske naira daga 428 ko wani abu mai kama da haka, sai gashi yau darajar naira against dala muke magana kenan ta kai naira 1,200, wani lokaci da 300. Wato yanda kasuwannin bayan fage ta fi haka. To ka duba irin yanda wato kuɗin Najeriya suka faɗi ƙasa warwas. To abin da ke da kwai shine wato zaka iska cewa kusan in ka yi gare da ma'ana ka auna ma'auni, ka sa ma'auni ka auna, zaka iska cewa gaskiya shekara 3 ta Bola Ahmad Tinubu a Najeriya wato shekara 3 ce waɗanda 'yan Najeriya ba za su ce sun dara ba, ma'ana ko kuma ba za su yi farin ciki da ita a yanayin da suka samu kansu ba, saboda wato an samu kai ne na tsananin rayuwa wato da shiga cikin talauci. Duk da muna magana ne yanzu akan ita gwamnatin a federal, amma in ka duba da yawa za mu iya mai gwamnoni adalci. Da yawa akwai gwamnoni waɗanda suka zo suka yi abin da ya kamata su yi a jihohinsu, wato ta amfani da kuɗaɗen da ake basu sun yi abin da ya dace, sun yi wasu abubuwa na wato taimakawa talaka a ciki. Amma gaskiyar lamari, in ka ɗauki irin wannan tsari na walwala da jin daɗi, to zaka iske hatta tsaro da muke magana a yanzu shine wato rashin tsaron ma dawowa ya a cikin al'umma a cikin wani gwamnatin, saboda lokacin da Bola Ahmad Tinubu ya anshi gwamnatin shi daga hannun tsohon shugaban kasa, Allah ya ji kanshi, Muhammadu Buhari, zaka iske Boko Haram ta koma kamar ta yi shiru, babu ita. Yanzu ku kana ganin abin da yake faruwa. Zaka iske wannan kidnapping da banditry din, in ba da aka samu community wato driving initiative wanda ya faru a cikin kamar mu ɗauki mu nan a Katsina ba, na sasanci da aka yi, to za ga shi ma abin ƙara ta'azzara ya riƙa yi ƙarƙashin waɗannan wato wannan mulkin nashi. Ka ɗauko maganan na yanda aka taho da siyasa, to zaka iska cewa wato demokradiyyar yanda ake son a yi ta, ana ganin cewa an ba mutane yanci su yi zaɓe ko su wato ƙudurori na demokradiyya su yi su, to zaka iske yanzu baya aka samu, saboda irin yanda wato abubuwa suka dinga fitowa na yadda ake wato kaman wasa da damar da aka ba mutane na su yi demokradiyya yanda ya dace. Ƙarin abin zan iya cewa a Ismail a gurguje shine na yaba ma ita wannan gwamnati Bola Ahmad Tinubu kan yanda yayi ƙoƙarin maintain relationship, ma'ana wato kamar in ce dangantaka tsakanin ƙasa da ƙasa, ba kamar yanda lokacin da wannan rikici ya taso na tsayen da kiristocin ƙungiyar kiristoci ɗin suka rubuta takarda zuwa ga America da yanda abu ya taso. In ka lura, an yi amfani da dubara da fasaha wajen ganin cewa an yi resolving irin wannan case ɗin, wato an samu an yi shi ta cikin ruwan sanyi ba tare da shiga cikin yaƙi ko wani abu ba. Amma ko ta nan ɓangaren in ka kalla dangantakar mu tsakanin da makwabtanmu, ba kamar ƙasar Nijar, za ka iska cewa wato dalilin wannan gwamnati ne aka samu wata dangantaka wadda ya zamanto an samu saɓanin da a tarihin Najeriya tsakaninmu da ƙasar Nijar ba a taɓa samun wato dangantaka ta tsami a wannan yankin na arewa ba.
musamman nan yankin
To gaskiya in muka duba za mu ce shekara 3 Bola Ahmad Tinubu shekara 3 ce waɗanda za a ce an samu abubuwa na ci gaba, amma gaskiya wahala ta rayuwa da rashin aikin yi da tsanani ga talakan Najeriya su suka fi yawa a cikin waɗannan shekaru sama da a ce alfanun da aka samu a cikin wannan shekaru.
To muna godiya, Dr. Sama'ila Balarabe. Ya kake ganin wato irin taimakon da ko kuma ɗauni da yankin Arewa ya samu daga mulkin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu cikin shekaru 3, musamman yadda za ka ji mafi yawanci wasu suna tsogwami ko in ce tsokaci cewa yankin Arewa kusan bai samu komai ba, duk wasu abubuwa masu mahimmanci ya ɗauke su ya kai su kudu, musamman ma a jihar shi ta Lagos. Ya kake kallon wannan batu?
To ina ga Malam Ismail, wannan batu haka yake, domin dukkan mu shaidu ne, muna da raye, muna bi kusan yankunan yankin arewa da jihohin arewa, muga abin da ke faruwa. Ita gwamnati ya kamata a ce uwa ce ba da mama, kuma kowane yanki ya samu taka doke ƙasa ana zuba mashi domin ci gaban wannan yanki. Duk da cewa shi yankin arewa shi kan shi akwai jihohi wanda da wata ake ba su gwamnoni kasansu na gwamnatin tarayya daga federation account, wanda aka yi magana yanzu cewa su ma ya kamata a ce sun taka wata rawa ta inganta a yankin arewa. Wasu jihohin ba an ce alasan barka, amma yawanci su kansu jihohin za ka tarar cewa akwai inda aka yi aka samu wata karata ta kawo abubuwan ci gaba. To amma dai kana batun gwamnatin tarayya, ina kamar inda ka faɗa, akwai ƙwararan misalai da kullum ake kawo wanda kuma kowa sun sai yana gani. Kaga misali yanzu ina ga sai da aka shi shugaban Najeriya ya fara wannan aiki na Coastal Road daga Lagos zuwa Calabar. Ina ga yanzu Malam Bashir ya magana kanta, wanda ina ga za a kashe wajen tiriliyan 10 wani abu ne a wannan aiki, wanda a kuma ɗauka cewa arewan nan mu ne aka fi bari baya wurin samun ababen more rayuwa, musamman tituna da wasu abubuwa na more rayuwa wanda bamu da su. To kaga wannan abun korafi daga mutanen arewa, inda ana ba daidai, tunda yanki ne a ce arewa da kudu, to wannan lalle kwatankwacin wannan aikin da aka ce za a yi daga Lagos zuwa Calabar Shi ma ɗauki tiriliyan naira tiriliyan 13 nan kuma kamar haka su ma a ce an zuba su a arewa, kuma a irin ayyukan hanyoyin da ya kamata a arewa ɗin nan. Domin ka ɗauki hanyoyin arewa, musamman babban hanyar da ake takama da ta arewa shine musamman wata taso daga Maiduguri ta zo Kano, ta ce Kaduna, ta ce Abuja. Daga tun lokacin na ga Babangida, tsohon shugaban ƙasar na sojin Najeriya, ake mulki, har yanzu ake wannan hanya ba a gama ta ba. Tun na ga ana aikin daga hanyar Kaduna zuwa Abuja ana aikin, amma har yanzu an kasa abin da ya kamata a je mu wannan. Amma ka ɗauki sauran hanyoyi, musamman daga Kaduna ka ce kana neman jihar Nasarawa, aiki ne. In ka ɗauki daga Kano ka ce kana neman Bauchi, Gombe, Adamawa har zuwa Taraba, mai Ismail, aiki ne mai yawa. Amma sai a ɗauki wasu maƙudan kuɗaɗe a je a kai su wannan yanki, ana ganin cewa kila shi ne yanki wanda ya fi muhimmanci a Najeriya. To ga 'yan arewa suna da bakin za su yi ƙorafi su ce gaskiya ba masa adalci ba. Akwai wata hanya ga wanda aka ɗauko daga Lagos ta taho Sokoto, wadda da ta fara da Badagry, ita ma ana kashe mata kuɗi, duk muna ganin cewa din wannan za ta zo arewa. Amma ƙorafin da arewa ke suka ce me zai hana ita wannan hanya a fara aikin daga Sokoto ta taho ta zo Lagos ta Isowa.
Yadda za ta iya isowa.
Amma har yanzu ana ganin akwai son kai da son zuciya cewa an fara aikin daga Lagos da tafi Sokoto. Najeriya wata ƙasa ce wadda ba ka gane abin da yadda ta dosa. Aiki ne idan an fara shi yawanci sai an sai ba ta gani. Babu tabbas cewa wannan aiki za a yi da shi. Na kawo misali, tun lokacin babu da ake aikin hanyar Borno zuwa Abuja, amma yanzu aikin ake yi. Su ka kenan wurin kila aka yi aka tashi ta wace, kila mu idan aiki ya tsaya kai ba za mu same shi ba. Kaga muna da batun za mu yi kuka kenan wurin.
Dakta, kana ganin wannan matsalar ba daga wato su dattijan arewa bane da kuma wato shugabanni masu mulki?
Eh, zan iya cewa Abubakar, kafin Malam Ismail, kama kafin a zo ga dattawan arewa, zan so iya magana game da su kansu wakilanmu. Akwai wakilanmu na majalisu. Don me ake kai su? An kai su ne domin su je su yi ma al'ummar su da suke wakilci aiki. Akwai majalisar wakilai, akwai majalisar dattawa. Kuma kowa ya san inda ya fito, kuma kowa ya san bukatun al'umma shi. Kuma mutanen nan su ne ke da alhaki idan an shugaban kasa ka masa kasafin kuɗi na shekara, su duba, su tantance, su tabbata cewa an yi adalci, an yi raba daidai, wani aikin za a yi. Amma ga dukkan alamu mutanen ba su yi ma arewa adalci. Masu wakiltar arewa, 'yan majalisa, wakilai da dattawa, ba su yi ma arewa adalci. Shi ya sanya muke kuka cewa kullum a riƙa samun mutane na gari, mutane wanda suke da gogewa, mutane masu kishi zai sauƙi al'umma. Amma ga dukkan alamu za ka tarar cewa mutanen in sun je ba abin da suke iyaka ya za a samu kuɗi bayan shekara 4 kuma su rungumo kuɗi su ci zaɓe. Wannan ba adalci ba ne. Su ne ya kamata a ce sun tabbata cewa su aka ɗora alhaki cewa duk abin da aka sa a kasafin kuɗi to ya yi daidai da buƙatun al'umma, su kuma su tabbata cewa saboda akwai nauyin da ko kuma damar suke da ta oversight, wato sa ido su ga cewa aikin da ya kamata a yi to ana yin shi domin abin da aka yake cikin kasafin kuɗi an kashe kuɗin da ya kamata. To kaga su ke wannan alhaki na farko. Su ma a arewa din, abin takaici ne, Ismail, a faɗi cewa arewa marasa shugabanci, ba jagoranci arewa. A tasu da muke magana 'yan kudu, musamman Yarbawa, suna jagoranci har yanzu. Sukan zo su yi ɗango su kawo kokensu tun lokacin shugaba Muhammadu Buhari. Haka suke suka samu abubuwa da yawa na samu ba. Bari yanzu nasu ke mulki, ya gwada nasu ne, duk da cewa arewa muka zaɓe shi, amma ga dukkan alamu aikin da ake yi an fi mai da hankali kan kudancin Najeriya. Saboda kusurin arewa meye suke yi shugabannin arewa nan? Mun yi shiri cewa hatta ƙungiyar ACF ta zo wajen uku. Akwai Northern Elders Forum, akwai Lipo Democrats ko ta shekaru da makamantansu. Kai kwana kwanan ma badakala ta so a ACF din ta su dattawan arewa wanda ake ganin sun shugabannin arewa, ana ta rigima kan shugabanci da kuɗaɗe da ake ganin wasu ci kuɗi. To ga kenan arewa kana muna damar ce su kan mu shugabanninmu ya kamata a ce su ne suke jagoranta mu, kuma sun zo da wani tsari ko ajanda na bukatun arewa wanda duk abin da ake ganin yan ba daidai ba a je a samu shugaban kasa. Demokradiyya ake yi, ba faɗa ba. Shugaban kasa mu zo mu ganka, ka ba mu dama, ga koken mu. Shugaban kasa da kai ganin shi duk haka nan zai iya sauraron su kuma ya ga cewa eh, ya kamata wani abu a yi shi, a zo a yi. Amma kuma kaga ba su suka kukan nan ba, Malam Ismail. Baya ga wannan, Abubakar, in ka ɗauki da aka ba arewa gaba ɗaya, Abubakar, in ka ɗauki talaucin da ke arewa, wato ya kamata a ce akwai wani tsari da aka arewa. Duk akwai an wani North West Development Commission wanda na gani an yi shi, amma duk da haka nan
shi ma dama akwai rikice-rikice.
Shi ma akwai rikice-rikice da aka yi shi, har yanzu ban ga aikin suke yi ba. Ba abin da suke ma al'umma, ina ga sai ya cewa wace su je su kashe kuɗin su ji daɗi. To duk da haka nan na so a ce saboda batun rashin tsaro aka yi magana yanzu, a ce an samu wata gidauniya ta musamman wadda za ta lura da banda North West Development Commission da ai kowane yanki an yi shi, wadda za ta ga ya za ta taimaka ma yankin arewa. Ana batun arewa ta tsakiya da arewa ta yamma da arewa ta gabas, wanda mu ne muka fi dama da muka fi Matsala ta musamman ta talauci da yara wanda ba zuwa makaranta. Ko kwanaki a kawo rahoto cewa jihar, ina ji na muka ko Jigawa ce da Katsina ko Kano ne, mu ne muka fi yin yara wanda ba su zuwa makaranta, out of school, wanda ba zuwa makaranta. To ka kenan a ce a samu ta gidauniya ta musamman wanda kowa ya kamata ya shigo, da ita gwamnatin tarayya da ta jihohi da masu taimakawa, a ga ya za a yi a tallafa ma yankin arewa nan domin akalla ya samu wani tagomashi ko kuma ta mafita daga halin da yake ciki. To ga gaba ɗaya kenan ka ɗauki magana cewa tsakanin da Allah ba batun wani abin da ba ne, abin da yake fili a ƙarara cewa arewa an bar mu a baya, duk da cewa mun ba da ƙuri'u masu yawa zuwa wannan gwamnatin, amma amfana da gwamnati yadda ya kamata gaskiya ba mu amfana da shi.
A ƙarshe, cikin shekara ɗaya, wani ƙalubale kake ganin wato ke gaban shugaba Tinubu?
To, kalubalen shugaba Tinubu a Malam Ismail biya wuce na wanda aka yi magana, musamman na in ka ɗauki inganta ta harkar tsaro ɗin da harkar tsaro aiki ba ta ka wani fanni ne matuƙar muhimmanci. In ba tsaron ba abin za a samu. Ba mu cewa bai ƙoƙari, amma mun yi tunanin cewa ya alƙawari shi kanshi kafin ya zo zai taka muhimmiyar rawa wajen kawo misalin ƙarshe kuma a samu ci gaba, amma ga alamu abin taɓarewa yake. So haka muna fata cewa dole mu da hankali ya sa ka cewa tsatsaran nan an bashi duk gudu abin da ya kamata na gudunmuwa da kuma ɗaukar matakai domin a samu sauƙin rashin tsaro. Sai kuma abin da gaba shi tattalin arziki. Mai Ismail, gaskiya tattalin arzikin Najeriya wata ka baka iya cewa ga yanda yake. Tattalin arziki da wanda yake basu takarda, ƙasa ce ga ta da arziki duk duniya da ma na babban mahaukaci, duk arzikin da ake akwai duniya akwai shi, ma'adanai ne, kayayyakin gona ne, ruwa ne, hasken rana ne, al'umma ce, filin ƙasa ne, amma kuma mu ne koma baya. Sai abin zai baka mamaki, baccin wannan tattalin arzikin nan an kawo mana, an kagaba mana batun haraji a yin magana shi. Matatun mu na mai a ce ba su aiki, duk arzikin da Allah mana na mai da arzikin da Allah mana Najeriya, a ce matatun mu na mai ba su iya tace mai mu samu abin da ya kamata mu samu. Sai kuma a Malam Ismail cewa kuɗin da ake ciwo bashi, ana cewa za a ciwo bashi da amma a Najeriya aiki, mu ba mu ganin aiki a ƙasa. Yanzu na aka yi magana cewa gwamnatin Tinubu ta ciwo bashin da kai naira tiriliyan 150 na abu, sai ka ce yawa za a biya shi. Kai an ma daga cewa da ni da kai da kowa, in za a biya bashin Najeriya, kowa ana bin shi naira
Amma tun farkon zuwa gwamnatin Tinubu akwai wani mawaki da yake magana cewa an yi dama-dama da ƙasa ko wani abu, kila yana ya shafi rashin kuɗi a ƙasar da sauransu, kuma shi kan shi Tinubun suna magana son an shigo gwamnatin ne da ma kusan dai gatana.
To ai gwamnati, ita gwamnati ci gaba ta yi, continuity ne, ci gaba take yi. In ka kaci gwamnati, ka gaji abu biyu: asset da duk arzikin ƙasa ka kasa ka gada, da liability da kuma dukkan nauyin ƙasai da bashi ya kaka gwamnati ke. Saboda haka tunda zai iya, wajibi ne gare shi kuma bukatunmu ne cewa a samu walwala. Kai Malam Bashir magana cewa wala al'umma shine kamata a samu, sannan a batun gina hanyoyi, kila wasu abubuwa wani ke ganin cewa aka dakatar da su, to jama'a za su ji daɗi.
Allah shi kyauta. Farfesa, a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Kwara, ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta yi kira ga shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya amince a mai da wato mafi ƙarancin albashi na ne akan daga 70,000 zuwa 100,000, wanda har wasu gwamnonin ma an ce sun fara, kamar kila Lagos da Bayelsa ne da sauransu. Shin ya kake ganin wannan kira da shi wannan gwamna ya yi?
To, na ga wannan kira shi Malam Ismaila lokacin da su ya jagoranci gwamnonin Najeriya suka je su yi mashi barka da sallah. Wanda shi gwamnan Kwara, shi His Excellency Abdulrazak ko shi ne ya kira ga shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da Allah ya duba yiwuwar cewa a ƙara mafi ƙarancin albashi daga naira 70,000 zuwa naira 100,000. Kuma har ma yake ba shi reference cewa akwai wasu jihohi waɗanda su da kansu ma ba gwamnatin tarayya ba sun yi wannan. A jihar Imo ina ga ita ce wadda ta ɗauki take ba da ƙarancin albashi na naira 104,000. Bacin ita akwai jihar Rivers wadda ita ma tana ba da Bayelsa suna ba da 85,000 biyar, wanda duk sun fi mafi ƙarancin albashin da ita gwamnatin tarayya ta sanya. Hatta ita Lagos ɗin ita ma ina ga ta wuce wannan. To, na ɗaya dai kasan siyasa ta taho, yanzu siyasa ake yi kuma suna neman goyon baya, suna son al'umma su anshe su. Ni kira ma da nake son in yi farko shine, a na ɗaya, tun da ka ji wannan har gwamna ya je gaban shugaban ƙasa ya faɗi mashi wannan, to akwai lauje cikin naɗi. Kila shugaban ƙasar ma ne ya sanya su yi wannan request ɗin domin a zo ita gwamnati ta yi hubbasa ta maida shi ɗarin don a samu abin da za a ƙara gaya ma al'umma cewa to yanzu ma gashi. Dan kada ka manta, Malam Ismail, turka-turkar da aka yi da wahalar da aka sha da ruwa rana da aka yi wajen ƙarin minimum wage ɗin nan. A shi dai shugaba Bola Ahmed Tinubu lokacin da yake yin kamfen ya ce ma 'yan Najeriya, ku zaɓe ni, zan ba ku ba minimum wage zan ba ku ba, zan ba ku living wage. Ya ce zan ba ku abin da za ku rayu, ku ci, ku sha, har ku yi saving. Abin da ya alkawari kenan. Amma lokacin da aka zo baccin an cire tallafin man fetur, aka zo ana neman sabon karan albashin nan, sai a magana ta koma sabuwa, aka yi ta tsallan baɗake tsakanin shi da 'yan kwadago da sauran ƙungiyoyi da al'umma, aka yi sama aka yi ƙasa. Da ƙarshe aka zo aka tashi daga naira 30,000 aka koma 70,000. While shi kuma, kamar yadda duk jawabai suka gabata, cire subsidy ɗin nan ya ɗaga man fetur daga farashin da aka iske shi zuwa wani irin mummunan farashi da ba taɓa gani ba. While darajar kuɗin Najeriya, darajar ta kare. While shekara ta biyu da suka yi, ta farko zuwa ta biyu, abinci ya yi tsada da ba a taɓa ganin shi ba. Saboda haka wannan naira 70,000 ɗin da aka maida yau, darajar ta da kimata da abin da za ta iya yi ba ta kai kwatankwacin naira 30,000 ɗin da aka zo ita wannan gwamnati ta iske ba. Abin da 30,000 za ta yi ta wannan lokacin, yanzu naira 70,000 ba za ta yi kashi 50 bisa wannan 30,000 ɗin ba. Ko shakka babu yana ɗaya daga cikin abin da ya sanya 'yan Najeriya suka ƙara girgiza, suke cikin girgiza da wahala. Wannan ƙarancin albashin da bai ishi ɗan Najeriya ba, kuɗi sun yi rauni, ba su da ƙarfi, ba su da komai. Cefane yanzu ina tabbatar maka daren sallar nan ni na gamu da makwabcina ya yi cefane cikin ƙaramar baƙar leda, rabin leda, ya ce man naira 7,000 ne yayo. To abin da ke da kwai daman irin wannan lokacin shi ake targeting 'yan siyasa irin na Najeriya. Lokaci ne da ya kamata tun da har suka fara hurta wannan magana da bakinsu, to kenan a taɓo wa'anda ya kamata a taɓo su ma inda gaske suke, ƙungiyoyin ƙwadago, ƙungiyoyin fararen hula da kuma 'yan jarida, a matsa lamba. Daidai irin wannan lokacin ne ake samun a samu abin da za a samu idan tunka zaɓe ya taho. Nan ne za ga cewa 'yan siyasa sun buɗe ƙohohinsu, sun buɗe tagoginsu, sun buɗe kunnensu da idansu da bakinsu, duk abin da ya zo in dai mutane za su yarda da su an sa suke. Saboda
Amma Farfesa, kana ganin wannan ba wata dabara ba ce kila bullo da ita cewa za a ƙara mafi ƙarancin albashi zuwa 100,000 don kila mutane da ma'aikata da sauransu ji daɗi? Kila ba za a fara implementing nashi ba, wato a fara biya sai idan gwamnati ta zarce zuwa wa'adi na biyu, kuma idan ta wuce wa'adi na biyu kila ya zama matsala kafin a fara biyan.
To kaga wannan ba ƙaramin in aka ce an yi haka, kaga shi ake ce ma deception kenan misali. Amma kuma shi wayau ya san naki, watakan duka wannan jajircewar da dogewar da sai an yi tana nan ga waɗanda za su yaƙi a samu wannan abin da ya kamata. Malam Ismaila, lokaci ya yi yanzu da 'yan siyasar nan bai kamata a ɗaga masu kafa ko da ta sakan ɗaya ba, saboda na Najeriya nan tamu ce da mu da su baki ɗaya. Babu wanda ya yi wani, babu wanda ya yi wani rai, babu wanda ya yi wani iko, babu wanda gidansa aka gaji wani abu a Najeriyance wanda ya fi naka. Saboda haka ba ma wai magana ƙarin albashi ba, muna ƙara kira ga talakawa cewa dole yanzu, tun da a yanzu lokacin kamfen ya taho, za a fara kada gangar siyasa. An gama primaries, an gama, yanzu mutane za su riƙa shigo maku gida da lungu da saƙo. Kai a tsaya yanzu sai an yi ikala, sai an yi rubutu. Kai al'umma da communities idan ma suna da lauyoyi, su ɗauko lauyoyi a riƙa zuwa. 'Yan siyasa, duk wanda ya zo ya kwankwasa maka ƙofa yana son gwamna ko yana son ɗan majalisar tarayya ko sanata ko yana son kaza, ku zo ku rubuta, a yi rubutu. Sai an rubuta, lauyan community unguwarku ko ƙauyenku ya sa hannu cewa in ka tafi wannan wurin a matsayin ka na mai iko kaza, in mai zartarwa ne, maganar ruwan sha, maganar ilimi, maganar lafiya, za ka yi mama kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Idan kuma kai mai wakilci ne, za ka yi mutane alkawalin cewa za ka yi kyakkyawan wakilci, za a yi dokokin da ya kamata, ba za ka yadda a murƙushe watakan yankin ku ba, a hihita yankin wani saboda daga can shugaban ƙasa yake. Waɗannan abubuwan sai an yi jan ido, sai talaka ya buɗe idon shi, sai ya nuna cewa Najeriya nan ba wai wasu bayi ba ne, ba magana ce ta 'ya'yan mora da bowa da mora ba, a'a, magana ce ta duk 'yan Najeriya ne. Duk wani wanda ya silalo ya ce maka zai maka kaza. Yanzu misali Ismail, ai wannan lokaci ma ya yi daidai tun daga gwamnoni har zuwa shugabannin ƙasa a ce talaka ce ba ni zaɓen ku, ba ni zaɓa ku, sai kun yanzu a halin yanzu ku da ke madakin iko sai kun maida ma albashi da naira kaza. In ba a maida shi minimum kaza ba,
Ba kai za mu zaɓa ba, za mu je mu ɗauko wani daga wata jam'iyyar daban, za mu zanna da shi, za mu yi aƙala, za mu yi rubutu cewa za mu zaɓe ka, amma albashi, mafi ƙarancin albashi sai ya koma 150,000. To idan aka fara ire-iren waɗannan, to zan da za ka fara ganin abubuwa na suna
yin kyau. Godiya, Farfesa. Malam, akwai wasu daga cikin ma'aikata da na ji suna korafi cewa kamar ma ba su son wato shi wannan tsarin mafi ƙarancin albashi na 100,000 saboda wahalhalun da suke gani da tsadar rayuwa da suke ganin cewa za ta iya ƙara shafa al'umma, tunda sun ga yadda aka yi wannan na 70,000, sun ga abin da ya faru. Yanzu kuma suke ganin kamar yaudara ce, gara ma a bar su kila ma na 30,000 ɗin ga wancan da suka yi magana. Ya kake kallon wannan batu nasu?
Wato Ismail, ka san shi ko da yaushe ƙarin albashi yana zuwa da wasu abubuwa. Kusan kullum zaka ji masana suna cewa ba ƙarin albashi ba ne mafita ga rayuwar talaka ko rayuwar wahala da ake yi ko rayuwar ma'aikata. Na farko ma zaka iske in ka mutum nawa ne yake yin aikin a cikin al'ummar Najeriya gaba ɗaya, mutanen da ba su wanda ba su aikin sun ninka wanda suke aiki ninkin ba ninkin. Sai dai kawai shi ka san albashi yana da alaƙa ne da hatta da kasuwanci da duk komai da ake yi a cikin ƙasa. Amma in ka duba yanzu magana ake su gwamnoni suka yi proposing zuwa ga shugaban ƙasa. Kamar yanzu wato yana son ana son a nuna maka cewa gwamnoni ne suka yi irin gaba ɗin nan su yi blocking ɗin chance ɗin wato na ƙungiyoyin ƙwadago da sauransu, su ce ga abin da suke so, shi yasa haka fara
wanda ba a saba gani ba mafi yawanci.
100,000n nan fa har yanzu Ismail, 100,000 idan aka ba ma'aikacin gwamnati ita wanda yake da mota zuwa wurin aiki, to wannan 100,000n gaba ɗayanta in ya zuba ma mota shi mai mai cin lita 80 ba ta isa shi wato ya cika tankin man shi gaba ɗaya. Saboda in kana da lita 80 aka baka 100,000, nawa ake sai da mai? 1,300 da wani abu ake sai da mai.
114,000.
Sai 114,000 sannan za ka yi ma mota kafan tanki mai cin lita 80, kuma wadda ba ta wuce taimaka sati 2 kana zuwa aiki da ita. Ita ce aka ce yanzu ana maganin wai minimum 100,000. Sannan ka dawo ga maganin ita rayuwar, kana ma'aikacin gwamnati a baka 100,000 wanda yake da mace ɗaya da 'ya'ya huɗu ko biyar, 100,000 ta tsaya iya ga buhun shinkafa da jarkan mai, ba a yi maganar magani a asibiti ba, ba a yi maganar duk sauran hidindimu na rayuwa da biyan kuɗin makaranta da sauransu ba. Ni abin da nake gani, gwamnatoci su mai da hankali wurin inganta rayuwar ma'aikata da rayuwar al'umma shine abu na farko da ya kamata. Man fetur ɗin nan yanzu naira 1,300. Yau da a ce gwamnati ta yi abin da ya dace, an gyara refineries ɗinmu, an yi sauƙaƙa ma talaka duk wata hanya, ba ma'aikacin gwamnati kaɗai ba, talaka zai samu sauƙi a ce yana shan man nan 400 nan ma lokacin da aka iske shi, rayuwa za ta inganta. Harkar noma, harkar masana'antu, harkar samar da aikin yi waɗanda ba na gwamnati ba, gwamnati ta providing enabling environment very conducive wanda za a ce a zo a yi kamfanoni, a buɗe, a samu ayyuka, mutane su yi duk wani abu na kasuwanci da noma da kere-kere.
Amma malam, me yasa dole sai gwamnati ake ta magana ta kamfani?
Saboda ita komai yake hannunta.
Akwai manyan
Ita su kansu 'yan kasuwan, Ismail, sun ta'allaka ne akan gwamnati ta ba su dama su yi irin wannan. Yanzu na farko ka ɗauko tsaro, shine abu na farko da kowa zai iya samu ya gina kamfani, ya ɗauki ma'aikata, ya production, ya yi noma, ya sai da kayan shi, ya yi duk abin da zai iya yi na kasuwa. To tsaron wa ke ba da shi? Gwamnati ce. Gwamnati ta kasa providing tsaro, ya za a yi a ce komai ba za a ta'allaka shi ga gwamnati ba? In ɗan kasuwa ne kai, za ka ga 'yan kasuwan nan suna zuwa wajen gwamnati ta ba su bashi ko ta ba su wuri ko ta ba su duk tallafin za ta iya ba su domin su zo su yi setting kasuwancin su. Abin da ake cewa foreign direct investment, masu zuwa da ƙasashen waje suna duba me za su iya yi ne a cikin ƙasa, akwai conducive environment, wato a samu yanayi mai kyau da za su iya shigowa cikin ƙasa su zo su yi wannan investment. In babu, ya za a yi? Abin da nake gani a halin da muke ciki yanzu, wallahi rayuwar ma'aikatan gwamnati ta zama rayuwa ta abin tausayi, abin ban tsoro. Na sha ganin wato interview da hira da aka yi da tsaffin ma'aikata, wasu na 'yan sanda, wasu na sojoji, wasu ma'aikata na gwamnati wanda suke administrative, suna cewa sun yi regretting, sun yi dana sanin yin aikin gwamnati. Har wasu suna faɗin cewa ba za su yadda 'ya'yansu su yi aikin gwamnati kamar yadda suka yi ba, saboda irin yadda ƙarshen rayuwarsa ta zama a dalilin aikin gwamnati, cewa duk wani abu da ya kamata a tallafi ma'aikacin gwamnati da shi ba a yi a Najeriya. Inda wannan ƙarin albashin su 'yan siyasa ne ko 'yan majalisa ko zababbun gwamnoni ko ciyamomi ko zababbun wasu mutane a Najeriya aka ce za a yi ƙarin albashi, ina tabbatar maka cikin wata ɗaya ko satuttuka an yi an gama, har an yi implementing ɗin shi ya fara aiki. Amma yanzu wannan magana da muke, Ismail, ta naira 100,000 ɗin nan ba za ta isa ba. Dama 100,000 ɗin, na ji ma wasu sun fara kiran cewa 500,000 ya cancanta a ce ƙarancin albashi a Najeriya. To amma wannan ɗarin da kake gani, ita ma dalilin tahowar siyasa ce da zaɓe. Idan Aka fara turka-turka yanzu akan ta ita ka wannan ma, amma samu ma ita ba 100,000 a yi ta. Sannan ka dawo in aka implementing ɗin 100,000 ma, ka dawo ka ga cewa su ma'aikatan nawa ne ƙarin da suke samu manya. Ƙarshe wani zai tashi da 15,000, wani da 20,000, wasu gwamnonin su ce ba su iyawa, a zo a yi ta turka-turka, a yi ta wane ne. Ma'aikaci, in dai magana ƙarin albashi ce, ba ita ce mafita ga ma'aikaci ba. Abin da ke mafita, gwamnati ta inganta rayuwar shi, ya iya samun wutar lantarki ingantacciya, ya iya samun ruwan sha, ya iya samun tsaro inda zai yi noma da kasuwanci, ya iya samun wato wurin aiki mai kyau da zai transport ɗin shi ya je ya dawo cikin kwanciyar hankali, a tsare mashi fansho da gratuity, in ya gama ya san yana da wurin zama, yana da abincin zance, yana da kuɗin zai kai 'ya'yan shi makaranta. Shine abin da ya fi cancanta a inganta wa ma'aikaci, ba magana ƙarin albashi.
To muna godiya, malam. Dr. Sama'ila Balarabe, akwai abin da mutane ke cewa mafi yawanci gwamnatin Najeriya tana yi, wato a baka da hannun dama a karɓe da hannun hagu. Kuma suna ganin ƙarin albashin nan zai iya barin baya da kura, ma'ana tsadar rayuwa za ta iya biyowa baya. Ya kake kallon wannan batu?
Wannan haka yake, Ismail, ko ba komai mun san cewa akwai deceit ko kuma shigo-shigo ba zurfi da gwamnati ke yin ta ƙarin albashi. Ƙarin albashin na yawanci yakan zo da haraji, musamman sabon haraji. Za ga cewa an baka albashi amma kusan kaso mai yawa haraji ya anshe shi. Tunda ko naira 70,000 da ake ba da, harajin da ake ci ake ansa, za ga ba 70,000 ake ma ma'aikaci ba. Kaga wannan kenan. Abu na biyu shine kuma akwai expectation ko kuma wasu wani jira da musamman 'yan kasuwa ke yi cewa idan an zo an ƙara albashi, to ai maka ta sa ƙara albashi, su ma akwai kasansu. Yana kawo wannan tashin farashin kayayyaki, inflation kenan wurin. Duk ba a kallon wannan. Magana da aka yi maganganu maganganu ne wanda suke kan hanya a Malam Ismail. Abin da kamata gwamnatin tarayya ta yi, ƙarin albashi da amfani. Dole ke aiki da su a ƙaramin albashi, amma a tabbata kan albashi ne wanda zai inganta rayuwar shi, zai hidda daga cikin wani yanayi da ƙangin tattalin arziki da yake ciki. Amma ana ƙari yana ƙara komawa cikin wahala. Saboda kuma abin zai baka mamaki, ma'aikata da muke da su a Najeriya ba wasu masu yawa ba ne ba. Jama'a wanda ba su aiki 'yan ƙasa sun linka, sun linka ba linkin, to su a ce musu mi. To aka in za a yi ƙarin albashin nan, to da gaske ake ya kamata a ce an yi ƙarin albashi wanda yake holistic ko kuma na gaskiya, ya kasance shi ne living wage din, kuma a ɗauki duk matakan da ya kamata ɗauka cewa ma'aikacin da aka yi domin shi ya amfana da shi wannan ƙarin albashin. Haka kuma jama'a gari su ma sun amfana da wannan ƙarin albashin, amma shi ke ba a yi. Kuma ni ma na yarda da maganar Professor Mukhtar, saboda abin zai baka mamaki, ni dai na karanta ina ga a tarihin Najeriya ban ga lokacin da wai gwamnati za ta ƙara albashi ba. Kullum sai an ƙirƙiro da ƙungiyar ƙwadago ko daga wani wuri, sannan a kai ruwa rana a yi ta rigima. Kai yanzu haka akwai jihohin da ba su biya albashi na naira 70,000 ba har yanzu. To amma ina ga saboda yanayi na siyasa, kuma wannan magana da akwai inda fito, ka gwamnoni su je da shugaban ƙasa su ce wai suna so a ƙara albashi, gaskiya an ka bincika akwai magana cikin wannan magana. To amma fatan da muke yi, Allah sanya wani abu ne Allah yake nufi ya sa ya bijiro da gare su wanda zai sa su zo su yi abin da ya kamata yi. Ala ita ƙungiyar ƙwadago ta ce ai ko ƙarin albashi za a yi ba batun 100,000 ake yi ba, ita ce ta ma a ba da miliyan 1. To ko da ana ga ba a ba da miliyan 1, ya kamata a ga menene realistic, me za a yi, kuma a tabbata an zo an yi taming kuma an hana cewa tashin farashin kayayyaki shi ke tashin hankali a Ismail. Inda yanzu misali kada a ƙara albashi, a ce wannan 100,000 da ake so a ba da, ko kuma a 70,000 ta yanzu, a ce ka ƙara albashin, amma wannan za ka iya sai ka zai ka sayo shinkafa, kaddara ka ce ka sabo buhun shinkafa 12,000 misali. Kaga ƙaramin ma'aikaci bai sayan buhun shinkafa, in sai kila tiya 10 ta ishe shi, zai samu sauƙi. A ce taliya da ake sayo taliya wajen, ina ga wajen kwalin ta ya kai 12,000 yanzu, a ce ka je ka so kila kwalin taliya da wuce 2,000 ba, sai ga wannan 70,000 da ake badawa ta sai ma kayayyakin da ke buƙata. To amma yanzu sai ga kuɗin kana ganin su, amma ba su iya sai ma komi. Kuma ana gwada albashi, Ismail, da ma'aunin wataka kwadago, labour na duniya, da ai su ma shugabannin da naira da dala suke amfani. Miye albashin da ke shi yau in ka tafiya wasu ƙasa zai siya ma wani abu? Wallahi Ismail, ba ka tashi hankali sai ka bar Najeriya ka tafi wata ƙasa, ka je ka tarar da kuɗin Najeriya ba su yi ba komi. Ka kenan albashin da ake baka bai isa ka. Na je ta ƙasa kwana Afirka ne fa, amma in zaka sai abinci da kuɗin Najeriya sai ka sai abinci 11,000 ko 12,000 kuɗin Najeriya.
Ci ɗaya zama
ci ɗaya, saboda kuɗin ba daraja. Amma a koma ƙasashen duniya, misali ka je Saudi Arabia, abin da ka saya Saudi Arabia shekara 30, shekara 20 baya bai wuce riyal 5 ke hannu riyal 5. Haka in ka je ƙasashen Turawa, za ka suna ƙoƙari, suna amfani da ilimi na tattalin arziki, suna hana farashin hawa farashin kayayyaki. Amma Najeriya mu ba abin da muke yi, ba abin da ake na maganin abu. Saboda haka Ƙarin albashi yana da muhimmanci, amma a yi shi da gaskiya in za a yi shi, kuma a tabbata cewa hatta wanda baya aiki shi kanshi wannan ƙarin albashi ya amfane shi, ya amfane shi. Yana da wahala a ce ka ɗauki kuɗi a ba wanda bai aiki, amma shi ya za a yi a bi wannan shiri wanda zai amfana da gwamnati, zai samu ingancin ilimi, a ƙara ya samu sauƙi a ilimi, zai ƙara samun ingancin kiwon lafiya, ya samu tallafi a kiwon lafiya, zai ƙara samun ingancin aikin gona, ya samu tallafi shi ma ya samu sauƙi, zai samu hanya mai kyau. Su ne ya kamata a yi. Najeriya tana buƙatar abubuwan, kuma Allah ba su iko dama shi a yi abin da ya kamata ya yi.
To madalla, masu kallo da sauraron mu, kuna sauraron shirin Gamzaki ne da ke zo muku daga nan gidajen rediyon Alfijir da kuma Legend FM Daura. Za mu je mu dawo ba da jimawa ba. To barkanmu da dawowa. Farfesa Muktar Alkasim, akwai batun tsaro a jihar Katsina wanda kusan kwanan nan ba da jimawa ba mai girma wato mataimakin gwamnan jihar Katsina ya yi batun cewa kusan duk hanyoyin jihar Katsina ana bin su lafiya lau, an daina kai hari da sauransu. To amma kuma abin mamaki, kwana ɗaya ina ga yin wannan magana ta shigo kwana 2 ne sai aka samu wata matsala a nan hanyar Matazu zuwa Dan Musa kenan, ta wani tsohon janar na soja kuma kakaki ne na ita wato hukumar tsaro. An ɗauke shi tare da matar shi da direban shi, yana asibiti yanzu haka. Shin ya kake kallon wannan matsala ta rashin tsaro a jihar Katsina?
To ai abin nan a Malam Ismaila ƙarara yake, watakan abubuwa gaskiya a taɓarɓarewa suke yi za a ce. A yanzu mu ɗauki jihar Katsina ɗin, idan ka duba za ga cewa jihar Katsina tana da mashigai guda huɗu. Watakan duk wanda zai zo jihar Katsina, ka san ita ƙura take, daga ita ba kowa sai kuma wata ƙasa, Nijar kenan. Amma mashigan jihar Katsina, musamman waɗanda suka taho daga kudu ɗin nan, za ga cewa yanzu a iya cewa da suke. Duk mutumin da zai shigo Katsina ko daga Abuja, Kaduna, ko daga Kebbi, Zamfara, Sokoto, wa'annan mashigan nan su ne zai shigo Katsina ta su. Ko dai ya biyo hanyar Kano ya shigo daga Kano ya shigo ga jihar Katsina, ko kuma ya biyo ta ita ire-iren su Zaria ɗin nan ya shigo jihar Katsina, ko kuma ta Funtuwa ya taho ya shiga jihar Katsina. Wadda za ga cewa ita wannan mararraban hanyar Kankara Dutsen Ma da daɗewa mutane saboda tashin hankali da masifar da suka gani suka yi haƙuri da ita, a ƙyale ta aka daina bi. Wannan daman ta daɗe cikin yanayi wanda mutane ba su da confidence ɗin bin wannan hanyar. Aka dawo wata mashiga, ita ce ta Musawa Matazu, inda kake magana, inda aka ɗauke wannan janaral ɗin. In ka taho daga Funtuwa ko Malumfashi sai ka biyo nan wurin, ita ma aka zo aka tada mata hankali. Har yanzu ga cikin halin da take ciki, maganar da ake ɗabɗab, an zo an ɗauki janar ɗin soja, an kama shi da matar shi. Daman ta ukun wadda kake iya shigowa da ita in ka taho ta wannan shine ka miƙo ka taho gidan mutum ɗaya, sannan ka karkato ka taho.
Kamshi.
To yanzu tashin hankalin da muka fara gani shine magana Jikamshi da Rimaye. Abinda da Jikamshi tana cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya, amma sai ga daga azumin nan da ya fara ya wuce shine a rana da yamma tsakiya sai ga 'yan ta'adda sun zo cikin garin Jikamshi sun buɗe wuta sun yi abin da suka yi. Bayan sallah na yi suka da rana tsakiya suka ƙara zuwa suka kashe mutane da dama, ana cikin tashin hankali. Saboda kaga ita ma kenan yanzu Katsina tana neman ta zama wannan mashigar da ake ce mata Hormuz, wadda Iran ke riƙe da ita, sai ka rasa ta inda zaka shigo. Yanzu bari in baka misali, Ismail, ko ni da nake magana da abokanai na waɗanda mu neman abincin mu, hanyar neman abincin mu nan take. Ni ma'aikacin Zaria ne, amma kullum tashin hankali na in ce ba ni iya shiga ta Kankara, ba ni iya shiga ta Musawa Matazu, ta inda nake bi in je gidan mutum ɗaya in bi Jikamshi Rimaye, an tada ma hankali. Yanzu only alternative ɗin da ake gaya mu sai a ce wanda daga Katsina zai tafi Zaria ya tafi ya bi ta Kano. To wani irin tashin hankali ya wuce wannan? Kakkamanta yanzu yanzu nan muke magana tattalin arziki, ƙarancin albashi, ko rana zafi inuwa ƙuna. Yanzu ka ce mana ni a matsayina na malamin makaranta, duk sanda zan tafi wajen aiki na, ko cikin mota haya ko cikin mota ta, ka ce sai na kama hanya dan za ni Zaria, na bi Kano. Shiga Kano da fitar ta ita kadai kana yin awa 2 baka fice ta ba. Daga Katsina ka tafi Kano awa 2, daga shiga Kano ka fita Kano awa 2, daga Kano ka tafi Zaria awa 2. Za ni wurin da cikin awa 2.5 ya kamata ya kai ni, amma ina neman awa 6. To ina walwala take? Ina jin daɗi? Ina tsaro? Ina zaman lafiya? Wannan kaɗai ya ishe ka analysis ɗin da za ka gane cewa muna cikin wani irin yanayi na tashin hankali da ƙalubale. Saboda haka dole ne a ƙara kira ga shugabanni waɗanda suke da wannan alhaki
Sun san wannan alhaki suka nemi wannan shugabanci, musamman su shugabannin ƙasa da sauran gwamnoni, cewa aiki na gabansu, duk da kasancewa suna yin bakin ƙoƙarin su, amma kuma in ka bi ta ɓarawo ka bi ta mabi sau, za ka ganin babban tashin hankalin da bakin cikin shine yadda al'umma na ƙasa suka shiga cikin al'amarin na rashin tsaro, suka yi dumu-dumu da shi. Jiya ake ban labari, an ce yanzu akwai wata kasuwa wadda kasuwa ce ta wani ƙauye ta wasu 'yan ta'adda, wanda mutanenmu da kansu suke ɗauka kayan masaruhi da kayan sawa da kayan wane ne suke tahiya can kasuwan nan, ana zuwa ana ciwo ta. Ka riƙa ganin mutum sai ya tai da kaya, sai ya dawo a rana guda ya dawo da 500,000, miliyan 1, saboda sun anshi kuɗi, kuɗin banza wa'annan wa'anda ke Sai ya tsada.
Can an fi saye da tsada.
Kaga kowa na ba da contribution ɗin shi kenan. In kana jin tsoron Allah, in kana son wannan abu ya zo ƙarshe, ta yaya za ka ɗauki magani ka kai ma ɗan ta'adda? Ta yaya za ka ɗauki abinci ka kai ma ɗan ta'adda? Ta yaya za ka ɗauki sutura ka kai ma ɗan ta'adda? Sojoji da 'yan sanda da DSS, waɗanda su ma suke da alhakin abin da za a zo su zo su tsaya tsayin daka. Wani ɓangare ɗaya ba a ta haƙƙinsu ba, an ƙi ta haƙƙinsu. Ɓangare ɗaya sun ci amana al'umma, an ƙi ta haƙƙinsu, maimakon su haƙura su nemi haƙƙinsu wajen Allah ko kuma ta hanyoyin da ya dace, sun ƙiya, su ma sun zama ana tare da su, sun sai da makamai, sun sai da alburusai, sun shiga an yi da su da sauransu. In ka shiga hatta sarakunanmu, ka diba irin scandal ɗin da aka samu na sarakuna da shiga cikin wannan al'amarin nan na banditry ɗin nan, ba ko a jihohin nan daban-daban. Jihar Katsina an samu wannan, an sauke basarake saboda wannan. A jihar Zamfara an samu wannan. To sai ka ga yaya za a yi? Kaga kenan al'amarin rashin tsaro ɗin nan dole ne sai ɗan Najeriya da kowa ya gaya ma kanshi gaskiya. Kowa na da rawar da zai taka, tun daga shugabannin da ke da mulki har sauran al'umma, talaka, masu kuɗi, sarakuna, jami'an tsaro. Kowa sai ya ji tsoron Allah, an sanya hannu baki ɗaya. Da su waɗanda ke yin wannan al'amarin su ma, kamar yadda muke magana, ai asali ya samu. Ya za a je a iske su? Ya za a gano matsalar su? Ya za a hita hakkin kowa, su hita hakkin al'umma, su ma a hita hakkin su, tunda 'yan ƙasa ne, 'yan Najeriya ne, domin a samu walwala. Amma yau shekara 17 kenan muna cikin wannan tashin hankalin. Ina ga tun 2009 sanda aka fara samun fitar Boko Haram ɗin nan zuwa yanzu, dan arewacin Najeriya ke cikin tashin hankali da bala'i. Allah ya kyauta.
Amin ya rabbi. Malam Bashir Kurfi, an yi sasanci kusan gwamnatin jihar Katsina, duk da dai ba ita ce kai tsaye ba, wato gwamnatin jihar Katsina, amma a iya cewa gwamnati, tun da ƙananan hukumomi ne yawancin su suka yi wannan sasanci. Amma har yanzu jiya yau, me kake ganin ya haddasa wannan matsala?
To, alhamdulillah, wato abin da ke faruwa, Ismail, shine zan iya ce maka by experience, ni dai na san an kai kusan shekara 5 yanzu kenan. Ina participating a wani abu da ake cin peace building activities, security and peace building. Akwai wani wing na Coalition of Civil Society Organizations da ake ce Katsina Peace and Security Engagement Network, wanda ni nake shugabantar waɗannan ƙungiyoyin. Za ga mun sha yin participating, ko a ce maka ƙungiyoyi masu zaman kansu ne, irin su Masi ko ɗin irin su CDD, irin da duka dai ai ta shirya shi kusan shekara 5 na ce maka karanci kenan ɗebo maka. Da wuya a ce maka yau an share wani ɗan ƙaramin lokaci ba a tattara mu ba a zauna, wani lokaci a haɗa civil defense da sojoji da 'yan sanda da jami'an farin kaya DSS, ko a haɗa ku civil society, a wani lokaci a zo community driving, a ce maka ga stakeholders, sarakuna, masu unguwanni, shugabannin al'umma na ƙauye da na birni. Wato Ismail, duk ana ta fama akan sama ma Katsina mafita kan al'amarin zaman lafiya da tsaro. Ni wannan shaida ne, ina ciki, kuma ana yi, gwamnatin jiha ta yi, gwamnatin tarayya ta zo da nata, ƙungiyoyi masu zaman kansu suna yi. Wato duk ka tattara waɗannan, akwai tambaya ɗaya mai muhimmanci, shine wato wai menene matsalar rashin tsaron Katsina, kuma me ya sanya ya ƙi kawowa ƙarshe har yanzu?
Na'am, to menene wannan matsala?
Wato abubuwan suna da yawa. Akwai abin da wanda yake na nan ne da kuma su masu alama wannan masu harkar tsaro duk sun san irin wannan abubuwan, ana tattaunawa tare. Amma akwai wani abu guda mai matuƙar muhimmanci, Ismail, da nake so in yi magana akan shi. Wato gwamnati ba ta da wani excuse, wato ba ta da wani, kamar me zan ce, uzuri a wurin talaka, talakanta akan rashin sama mata da tsaro.
Shi wanda yake cikin matsalar tsaro da ke cikin ƙauyukan nan da wanda abin ne yake shafa da baya da zaman lafiya a ciki, babu wani uzuri da gwamnatin jiha ko gwamnatin ƙaramar hukuma ko gwamnatin tarayya take da shi a wurin shi na bata sama mashi tsaro da zaman lafiya a inda yake ba. Wato Ismail, abin da ke da kwai shine zaka iske gwamnati da kanta ta fito, kamar mu ɗauki jihar Katsina da muke magana, mai girma gwamnati da kanshi ya fito ya ce ɗan ta'addar da ke yankin Musawa Matazan nan sunan shi Muhammadu, an san shi, an san iyayen shi. Ko a jiya ina karantawa na ga wata jarida ta ce hatta iyayen shi da ƴan uwan shi suna nan zaune a wannan yankin na Matazu, kuma yake yin wannan ta'addancin. Gwamnati ta san iyayen shi, ta san abin nan wurin da suke zama, an san yankin da yake, amma a ci kuma duk jami'an tsaron da ke da kwai tsakanin sojoji da 'yan sanda da duk masu abin nan da kuma duk security report da ake tattarawa na abin da ya danganci tsaro, saboda mu mun yarda cewa gwamnati tana da information sama da yadda waɗannan mutane suke da su, amma a ce an kasa maganin wannan matsalar. Kuma ka duba za ka ga gwamnatin jihar Katsina bakin rai bakin fama yi take yi, saboda tsakanin Allah dole ka yaba ma gwamnatin jihar Katsina akan al'amarin samar da zaman lafiya da tsaro, especially a wannan gwamnatin ta yanzu ta Malam Dikko Umar Radda. Amma ka iska cewa kuma wannan mutanen wato har yanzu an kasa cimma wato matsaya na kawo wannan samar da tsaron. Har dan mutumin nan, dan ta'addan nan, kaje ya fito ya faɗa ya ce shanun shi aka kama, idan gwamnati bata maido ba da kaza da kaza da kaza, shi ba zai bari ba. To ka tabbata ka dawo ka tattara cewa ba matsala bace ta mutum ɗaya, ba matsala bace ta hukuma ɗaya, ba matsala bace ta al'umma ɗaya, matsala ce da wato take buƙatar kowa da yake da hannu a cikinta ko ya shafe ta ya zo ya tattara a cikinta a sama mata mafita domin a samu zaman lafiya. Mutuna kullum muna faɗi, in babu zaman lafiya, babu tsaro, babu al'ummar da za ta ci gaba a duniya. Duk al'ummar da kaga ta ci gaba, Ismail, wallahi ta samu zaman lafiya da tsaro ne. Sai da tsaron nan ake yin noma, sai da tsaro ake zuwa asibiti a samu lafiya, sai da tsaro ake samun ilimi, sai da tsaro ake samun dukkan wani irin ci gaba da kake tunani na rayuwa, sai da tsaro ake samun walwala da har mutane za su samu wato damar da za su yi duk wani abu na ci gaba.
To, duba da ƙarancin lokaci, muna godiya, Malam Bashir. Dr. Ismaila Balarabe, ya kake kallon wannan matsala ta tsaro yanzu da take ta ƙara ta'azzara a jihar Katsina, musamman da shi malam ya sanyo batun abin da ya shafi noma, kuma wannan yanki da ake wannan matsala wadda ta ɗan fi ƙarfin suna da noma kaso mai yawa a jihar Katsina? Ya kake ganin za ta kaya tsakaninsu da manoma idan har abin nan ba a shawo kan shi ba?
To, a guje Ismail, kafin noma ni na ga wata ka kan bata kan wahala batun tsaron Katsina. Wata ka tsaro ba na Katsina ba ne kadai, Najeriya ne baki ɗaya. In Katsina ba ta iya samun tsaro in sauran sassan Najeriya ba samu tsaro ba, musamman a ce su Zamfara, su Kebbi, sauransu. Dole ne wata ka architecture ko kuma tsarin tsaron Najeriya na Najeriya ne. Bayan za a yi Katsina ita kaɗai samu tsaro bai yiwa, ba zai taɓa yiwa ba. Sai Najeriya ta yi da gaske, ta yi da gaske yadda ya kamata yi, ta ɗauki matakai sun fi mu sani su shugabannin da su jami'an tsaron hanyoyin da ya kamata a samu tsaron. Abu Sama'ila, duk mutanen nan masu ɗauka suna ƙwace Najeriya. Shi wannan Muhammadu Kacina yana nan kusa da wurin. Yanzu haka nan kusa da wurin. Lokaci muke cikin zamani wa na fasahar zamani. Yanzu haka nan kasan akwai zinari ana iya gano shi a ƙasan nan. Abinda Allah ya ɓoye ana ganin shi. Sai a ce mutum ɗan mutum ya ɗauki wani da dabbobi a ce ba za a yi ba. To babbar deceiving kanmu wai ba wani abu ne, dole ana yi da gaske, ai da gaske.
Kana ganin ba manyan makamai ya fi su ainihin jami'an tsaro ba kenan na gwamnati?
Manyan makamai. Wani makamai, Ismail? Aiki ne an san shi, aiki ne mai ana zuwa za a iya yi, duk da abin ya shafi duniya. Sai abin ya shafi duniya masani, amma dai mu Najeriya muka sani. Najeriya ta yi aiki kuma ta yi aiki da sauran makwabtanta. Da ai akwai Niger, akwai rashin tsaron Niger, akwai su Benin, akwai suke su Chad da Cameroon. Dole sai an samu haɗaka ya Ismail an yi aiki. Kawai muna magana ne kawai muna ganin cewa abin da ya shafe mu, amma abin da ya fi tunanin mai da ya wuce. Ai kaga shi batun kama mutane da ake ana biyan kuɗin fansai. Ai da kaɗai aikin shi yanzu ya zagaye ko ina. Duk Najeriya ana yi. Kaga ya shafe ko ina. Ko ana ga an kama yara a Oyo State. Yan na ga shugaban ƙasa ya tura an ce a je a samu an so haka an kama wasu a jihar Borno. To ka ke nan wurin ana so a yi da gaske. Kuma in ka dawo batun Katsina da kake tunani abin takaici ne. Dama abubuwa ke faruwa lokacin zaɓe yana gabatowa. Bincike ya gwada cewa ana samun yawan hare-hare irin wannan da kuma lokacin noma. Kaga zai shafi noma kenan. Ga wa zai je gona yanzu a wannan yanki na Matazu Musawa da wannan wanda ake wani har-haren nan, a ci ya je ya noma, a je a sace shi, kawo abu da gaji ne. Kuma wannan haushi ne mutanen wannan mutane su ne suka tsallaka suka shiga jihar Kano, ɓangaren su Shisha Nono, wanda ake suke alaka ko kuma suke da iyaka da jihar Katsina, duk suke wani abu da so gaskiya akwai buƙatar a ɗauki matakan da ya kamata na yaƙin mai makaman ko kuma na sasancin da abu da ya dace. In ma ba za a yi na ƙasar ba, to a dai zo a ƙara, amma dai gaba ɗaya holistically ya kamata a yi da gaske domin a samu sauƙin matsalar tsaro a duka Najeriya baki ɗaya.
Na'am, to muna godiya masu kallo da sauraron mu duka duka. A nan zamu dakata da wannan shiri na Gamzaki. A madadin wato malamai masu fashin baki da sharhi da muka tattauna da su, Farfesa Muktar Alkasim da Malam Bashir Kurfi, Dr. Sama'ila Balarabe, ni Ismail Abba da na gabatar da shirin a wannan lokaci, ko kuma in ce a yau, nake cewa sai Allah ya kai mu sati mai zuwa.